Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Kotu a Najeriya ta yi watsi da buƙatar bayar da belin maharan Oyo da suka kashe masu ibada 40 a jihar Ondo. An samu karuwar yaran da gwamnatocin Afirka ke ciyarwa a makarantu da akalla mutum miliyan 20 cikin shekaru 2. Sabon Firaministan Faransa ya sha alwashin shawo kan matsalolin siyasar da suka dabaibaye ƙasar, ciki har da ƙaƙƙarfar zanga-zangar da aka faru. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata babbar kotun tarayya a Abuja, babban birnin Najeriya, ta ki amincewa da bayar da belin mutane biyar da ake zargi da kashe masu ibada akalla 40 a majami'ar garin Owo na jihar Ondo. Hauwa Halir Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutanen biyar da ake zargi na da alaka da ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab sun kai hari ana tsaka da ibada a majami'ar ta garin Owo shekaru 3 da suka gabata, lamarin da ya sanadin rayukan akalla mutum 40. Mai shari'a Emeka Nwite shine wanda ya yi watsi da buƙatar bayar da belin su saboda irin manya-manyan zarge-zargen ta'addanci da ake yi musu. A lokacin da yake yanke hukunci kan buƙatar bayar da su belin, Emeka ya amince da hujjojin jami'an hukumar farin kaya na ƙasar DSS na cewa waɗanda ake zargin ba su cancanci a bayar da belinsu ba. Haka zalika, mai shari'ar ya ce mutanen biyar sun gaza bayar da kwararan hujjoji na buƙatar belin, inda ya ce bayar da su belin zai zama babbar barazana ga shari'ar. Kotun ta kuma sanya ranar 19 ga watan Oktoban shekarar 2025 da muke ciki a matsayin ranar da za a fara sauraron shari'ar. Idan za a iya tunawa, a ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2022 ne aka kai wa masu ibada hari a majami'ar jihar Ondo har yayi sanadin rayukan mutane akalla 40, abin da ya tayar da hankalin al'ummar jihar da na Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Da tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Mele Kyari ya mika kansa gaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa don amsa tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗaɗen gyaran matatu da yawansu ya kai dala biliyan 7 da miliyan 200. Tun da tsakar ranar jiya Laraba Kyari ya bayyana a shalkwatar hukumar ta EFCC da ke Abuja, inda wata majiya ke cewa tsohon shugaban na NNPCL na shirin wanke kansa ne tare da bayar da cikakkun bayanai kan badakalar waɗannan kuɗaɗe. Qatar ta fitar da wasu sabbin dokokin bayar da biza ga 'yan Najeriya da nufin magance matsalar zaman dirshin wanda ya wuce ka'ida da 'yan ƙasar ta yankin Afirka ke yi a ƙasar ta yankin Gulf, ciki har da sharaɗin daina baiwa maza 'yan Najeriya izinin shiga ƙasar face suna tare da iyalansu. Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNFPA ta ce tana son ci gaba da yaƙi da matsalar mace-macen mata masu juna biyu da jarirai a Afirka, musamman ma a yankin Sahel, inda a wasu lokuta ƙungiyoyi ke fuskantar matsin lamba waje daga wajen wasu gwamnatoci da ke ƙarƙashin mulkin soji. Janet Kaita, babbar jami'ar hukumar a Gini, ita take bayyana hakan ga kamfanin dillancin labarai na AFP yayin wata ziyara da ta kai Cote d'Ivoire. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A yankin Sahel, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma masu zaman kansu na fuskantar ƙalubale ta fuskan tsaro daga ayyukan masu tada ƙayar baya da kuma matsin lamba daga gwamnatocin soji da ke mulki a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. A tsakanin watan Yuni zuwa watan Yulin wannan shekarar, gwamnatin sojin Burkina Faso ta ɗauki matakin soke lasisin gudanar da ayyuka na ƙungiyoyi masu zaman kansu 21, sannan kuma ta dakatar da wasu na tsawon watanni 3. To sai dai duk da wancan ƙalubale, Ms. Kaita ta ce za su ci gaba da aiki da gwamnatoci a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, inda aka fi samun mutuwar mata masu juna biyu da jarirai. Wasu alƙaluma sun nuna cewar a duk haihuwa 1,000 akalla ana samun asarar rayuka 114 a jamhuriyar Nijar. Haka lamarin yake a Mali, inda a duk haihuwa 1,000 ake samun asarar rayuka 91. Wanda hakan ya sanya su cikin ƙasashen da aka fi yawan samun mace-macen mata da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a duniya.
Tanin kuma shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya amince da karɓar wani ɓangare na 'yanci ranar yammacin Afirka da Amurka za ta kora ƙarƙashin dokar Donald Trump mai cike da sarƙaƙiya da ke shirin raba ƙasar da tururuwar bakin hauren da suka yi mata da fifi. A jiya Laraba ne shugaban na Ghana ke sanar da shirin karɓar bakin hauren, amma ya ce waɗanda suka fito ko kuma asalinsu 'yan yammacin Afirka ne kaɗai. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen kudu da Saharar Afirka sun ƙara yawan yaran da suke ciyarwa a makarantu da akalla miliyan 20 cikin shekaru 2 da suka gabata. Alƙalman da ke nuna yadda yankin ya rage dogaro da tallafin ƙetare wajen ciyar da yara a makarantu da ma hoɓɓasa a ɓangaren inganta ilimi, musamman ga ƙananan yara. Kabir Yusuf ya haɗa mana rahoto.
Gwamnatoci a yankin kudu da Sahara sun samar da abinci ga ƙarin yara kusan miliyan 20 a cikin shekaru 2 da suka gabata, a cewar hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP, wadda ta bayyana hakan a ranar Laraba, inda ta nuna aniyarta ta ficewa daga dogaran tallafin da ƙasashen ƙetare ke yi. Nahiyar ta samu ƙaruwa mafi girma a ciyar da yara a makarantu a kowane yanki da kusan kashi 3 na miliyan 87 a cikin shekara ta 2024. Ƙasashen Habasha da Rwanda da Madagascar da ma Chadi da ke fama da talauci duk sun samu nasarar ciyar da yara abinci a makarantu sau shida a tsawon lokacin. Wannan dai wani abu ne na san barka a nahiyar da yunwa ta samu gindin zama sakamakon yanayin da ke da nasaba da rikice-rikice da kuma matsalar sauyin yanayi. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a ƙarshen watan Yulin wannan shekarar da muke ciki ya nuna cewa sama da ɗaya daga cikin 'yan Afirka biyar miliyan 307 na fama da rashin abinci mai gina jiki.
To Rwanda ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da koken makwabciyar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke neman ayyana Kigali a matsayin wadda ta jagoranci kisan ƙare dangi a ƙasar ta hanyar ɗaukar nauyin mayaƙan M23 wa'inda har yanzu ya ci gaba da kashe-kashe a wannan ƙasa ta Afirka. A farkon shekarar nan ne mayaƙan na M23 waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda suka kutsa cikin gabashin Congo tare da ƙwace garuruwa masu yawa, wanda ya kai ga kisan ɗimbin mutane kama daga fararen hula da kuma dakarun ƙasar har ma da na ƙawancin ƙasashen Afirka. Dalilin da ya sanya mahukuntan Kinshasa neman Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi wannan hukunci, sai dai Rwanda ta ce zargi ne maras tushe baya da take ci gaba da musanta hannu a taimakon M23. Firaministan Faransa kuma na biyar da ake nadawa ƙarƙashin wa'adin mulkin shugaba Macron na biyu, Sebastien Lecornu, ya sha alwashin samar da gyare-gyare tare da aiwatar da kasafin kuɗi mai sauƙi, sauye-sauye tare da aiwatar wato wanda ba zai ci karo da bukatun jama'a ba, baya da ya ce ba zai ɗora mulkinsa kan abubuwan da waɗanda suka gabace shi suka aiwatar ba. Lecornu ya sha alwashin daidaita lamarin siyasar da ya dabaibaye gwamnatin Macron tare da shawo kan jama'ar ƙasar, ciki har da yayyafa ruwan sanyi ga ƙaƙƙarfar zanga-zangar da ƙasar ta Turai ta fara gani a jiya Laraba. Gari kaɗan daga kalamansa.
Il n'y a pas de chemin impossible. Il faut qu'on arrive à mettre fin au fond à ce double décalage.
Babu batun cewa babu mafita, kamata mu samar da wani yanayi na kawo ƙarshen waɗannan tagwayen matsaloli, tasgaro ta fuskar siyasa da kuma tsaiko ga bukatun 'yan ƙasar ta fuskar rayuwarsu, musamman sha'anin da ya shafi zamantakewa da ɓangaren tattalin arziki da tsaronsu.
Le décalage entre la situation politique et le décalage avec ce qu'attendent légitimement nos concitoyennes et nos concitoyens pour leur vie quotidienne, pour la situation économique et sociale, leur sécurité, bref, ce pourquoi évidemment nous sommes missionnés.
A jimilce nauyi ya rataya wuyanmu.
Et ce décalage entre la vie politique du pays et la vie réelle devient préoccupant, pas que pour celles et ceux qui gouvernent, mais pour l'ensemble de la classe politique dans son intégralité.
Wannan tsaiko ta fuskar siyasar ƙasar da yanayin rayuwar jama'a a wannan ƙasa na daga cikin ababen da suke damunmu. Ba wai masu mulki ba, yana damun mu baki ɗaya, 'yan siyasa a kowane ɓangare.
Alors pour ça, il va falloir aussi changer, être sûrement plus créatif, parfois plus technique, plus sérieux dans la manière de travailler avec nos oppositions.
A haka kamata mu kawo sauyi da nuna ƙwarewa da nuna ya kamata a aikin da muke yi duk da adawa da muke da ita. Ina mai tabbatar da cewa sai mun yi la'akari da canji, ba wai a fatar baki ba.
Mais je le dis aussi, il va falloir des ruptures, et pas que sur la forme.
Fasarar kalaman sabon Firaministan Faransa kenan, Sebastien Lecornu. Sojin Isra'ila sun kame wani Bafalastini magajin gari a wani yanki da ke gab da Jinin yayin wani sumame da sojin Yahudawan ke ci gaba da kaiwa yammacin gabar kogin Jordan. Baya ga magajin garin Abdul Fattah Abu Ali, sojin Isra'ilan sun kuma kame wasu mutane uku a garin na Silat al-Zahar, wanda ke matsayin mataki na baya-bayan da Isra'ilar ke amfani da shi kan Falasɗinawa da ke yankin na West Bank, wato ta hanyar kame su da kuma gana musu azaba har ta kai ga rasa rayukansu. Rahotanni sun ce gida-gida ne sojin Isra'ila ke shiga tare da kashi na kashewa da kuma kame waɗanda za su tafi da su, inda ko a safiyar yau Alhamis suka kashe wani ƙaramin yaro bayan buɗe masa wuta a sansanin Albureiji.
Kowane lokaci a yau Alhamis ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin yin wani zama na musamman don tattaunawa kan harin da Isra'ila ta kai Qatar da nufin kisan jagororin Hamas. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni ga kuma Kamis ya sake dawowa.
To Azima, barka da hantsi. Kamar yadda muka alkawarantawa mai sauraro cewa za mu yi duba kan farashin yadda
tikitin kallon wasan cin kofin duniya
zai kasance. To kamar yadda muka faɗa dai, a jiya ne aka buɗe dama ga masu buƙatar siyan wannan tikiti domin su miƙa buƙatar su na neman siyan tikitin. Kin san ba kai tsaye ne ma zaka siya tikitin ba, zaka miƙa buƙatar ka ne sannan a zo a tantance. Wannan aiki zai ɗauka har daga yanzu zuwa ranar 29 ga wannan watan, inda za a fara sai da tikitin waɗanda aka tantance aka amince su wato su a ba su tikitin.
Wato kai da kuɗinka ma sai an amince maka.
Sannan bayan an kammala wannan tsarin, Azima, kuma dama ce wannan ga waɗanda suke da takardar izinin shiga ƙasar Amurka, wato visa kenan.
Zaka iya sayan tikitin ma kenan a hana ka visa.
A hana ka. To kin ga abin yana da tsauri sosai. To shi dai tikitin na kallon wasannin ya danganta ne daga mataki-mataki da aka fara fitar da shi, kuma ya fara ne daga dala 60 kuɗin Amurka kenan.
Kuɗin Najeriya, fassara wa masu sauraro.
To dala 60, Azima, ba wani mai yawa ba ne idan ka kwatanta da kuɗin Najeriya. A haka dai zai ta tashi har zuwa dala 6,730 a Wasan ƙarshe da za a filin wasa na MetLife da ke birnin New To shi wancan dala 6,730, idan kika sa shi a kuɗin naira Najeriya, ki ɗauke ta ma akan naira 1,508 kamar yadda farashin yake a kasuwar bayan fage a safiyar yau ɗin nan na Alhamis, to kuɗin zai kama miliyan 10 na naira kenan da 148,840.
Shine wasan ƙarshe. Shi wannan ya kai nawa kenan? To ga waɗanda ke da shirin siyan wannan tikiti ba yawa kan.
To wannan shine kuɗin da za a biya domin kallon wasan ƙarshe na gasar lashe kofin duniya da za a yi a ƙasar
Masu shirin zuwa sai mai musu fatan alkhairi.
A gaskiya kan ba zuwan ba kaɗai, wannan kuɗin kallon wasannin ma kaɗai wani abu ne mai
Wannan haka yake, ko da yake akwai waɗanda ka san za su sami bizar zuwa su kallon irin waɗannan wasanni, amma sai su ɗige a titi suna kallon wanda ake haskawa a majigin kan titi, wato ba sai sun shiga filin wasa.
Wani lokaci ma za ki ga kafin lokacin wasannin duka tikitin da ake buƙata sun ƙare.
Sosai.
To kin ga
Don haka dole sai dai ka ƙare a titi ko da ka samu bizar zuwa.
Amma dai akwai dai wannan za a iya cewa sun je sun yi yawon buɗe ido, sun shakata, sun
Kuma za su tsaya a bakin filin wasa su kalla 'yan ƙwallo da ke shiga.
Sannan kuma za su yi hoto a wajen.
Wannan haka yake.
To a ɗayan wasan da aka buga a wasannin da aka yi na sharan fagen zuwa gasar lashe kofin duniya a can ɓangaren kudancin Amurka kenan, Ecuador ta lallasa Argentina da ci 1 mai ban haushi. Ita ma Bolivia ta samu nasara akan Brazil da ci 1 mai ban haushi. Chile da Uruguay sun tashi ne babu ci, inda suka raba maki. Sannan karawar da aka yi tsakanin Peru a gida ta sha kashi ne a hannun Paraguay da ci 1 mai ban haushi ita ma. Amma Venezuela ce ita aka zuba mata kwallaye har shida, wato har kwallaye shida, inda Colombia ta samu nasara a kanta da ci 6-3 kenan a wasan da suka buga. To idan muka dawo nahiyar mu ta Afirka kuwa, mai horar da tawagar ƙasar Benin Gerard Rowe ne ya bayyana cewa yana da yaƙini da kuma tabbacin cewa tawagar ƙasar ta Benin za ta samu gurbi a gasar lashe kofin duniya da ke tafi idan Allah ya kai mu a ƙasashe uku da za su karɓi bakunci.
Idan masu sauraro na biye dai, shi wannan Janet Rowe fa tsohon kocin tawagar Super Eagles ne.
Sosai kuwa. To a gasar lashe kofin duniya da za a yi ƙasashen Canada, Amurka da kuma
Mexico. To an gaishe da Kamis.
Wasu daga cikin labaran da za ku iya karanta ko kalla a shafinmu na intanet ko adireshinmu hausa.rfi.fr. Hukumar kula da sufuri a kan koginan Najeriya ta fitar da sabbin matakai domin rage faruwar haɗura kan ruwa. A Najeriya, wata kotu ta ki bayar da belin mutane biyar da ake tuhuma da kisan masu ibada akalla 40 a jihar Ondo.
Kimanin shekaru 3 da suka gabata. Can kuwa a jamhuriyar Nijar, mahukunta ne suka tsaurara matakai amfani da hanyoyin sadarwa na Starlink saboda dalilai na tsaro. Wannan da sauran labaran za ku iya samu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, kai har ma da channel na WhatsApp. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ci gaba da taimaka mata da ƙananan yara a yankin Sahel, duk da cewa tana fuskantar ƙalubale a ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji. Idan muka leƙa a ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen ƙungiyar Turai da na NATO sun ce suna kallon harin jiragen Rasha marasa matuƙa a Poland tamkar tsokana ce. Domin ci gaba da kawo muku sauran labarai a hoto mai motsi, mun wallafa muku bidiyo kan yadda jami'an 'yan sanda suka riƙa feshin ruwa mai zafi da harba barkonon tsohuwa kan masu zanga-zanga a Faransa. Haka ma muna ɗauke da bidiyo kan yadda matan Kano ke ƙwarewa a sukuwar dawaki. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na RFI domin samun ƙayatattu da sayahan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Ku bi RFI Hausa, ku more.
To wannan haka yake.
A yunkurin rage yawaitar haɗura a kan ruwa, hukumar kula da zirga-zirga a kan kogunan Najeriya ta haramta yin amfani da jiragen ruwa a kan kogunan ƙasar har sai tare da izini daga gare ta. Wasu daga cikin matakan da hukumar ta sanar sun haɗa da hana yin lodin fasinja sai a tashoshin da hukumar ta amince da su, da tilastawa fasinja yin amfani da rigar kariya, da mallakar takardar shaidar ƙwarewa ga ilahirin matuƙa jirage da dai sauransu. Anya waɗannan matakan za su taimaka don rage afkuwa haɗura a kan kogunan Najeriya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku kamar yadda aka saba a lambar mu ta WhatsApp da kuma dandalin sada zumunta na Facebook.